Haram kam mu dai mun zauna nan, sai dai an ce mana su babu, in ba haka ba bara mu je ba, don wahala sosai, mun sha wahala. So biyu ni da kaina wannan ma a gidana ana kama ni, kuma an ƙone mun gidana, ko takalmi ban da shi na fita. To sun shiga garinmu ƙarfe 4 wannan sun fara harbe-harbe da kone-kone. Zuwansu har an kama ni ma, ni an tafi da ni jeji. Sun ɗaure mun hannu na haka. Suna so su ce za su yanka ni, ina aikin gwamnati. To Allah ya sa kwanana bai ƙare ba. A cikin su ne waɗansu sun zo da mashin, suka tsaya suka tattauna, suka bar ni. Da suka tattauna suka bar ni, sai na tashi garin guduwa har na shiga cikin kogi na faɗi. Har hannuna wannan na ji tsoro zuwa asibiti. Kai ya yi mun ciwo. Ban san abin da suka yi magana ba, ni ba su gaya mun komai ba. To tsoro bai bar ni koma gida ba, ni kuma na wuce Kamarun. Ban ɗauka ko iyalina ba. Iyalina suna nan, sai na wuce Kamaru. Kwana na 10 tukuna na kira su. Suka yi ƙoƙari suka zo sun same ni a Mora. To biyun yaran garinmu ne, biyun sun dawo daga Maiduguri ne suna zama a garinmu din. Ɗayan an kama shi ma, har an buga jaridan shi, ya fita namba 7. Ɗayan kan har yanzu yana jeji din an ce. Amma yanzu har an tara mu wuri ɗaya kam, zan iya ce mishi don me ka ci mutunci na haka kam, zan tambaye shi. Ya ƙone mun gida, ya daure ni, ya cire mun wuƙa, yana so ya yanka ni. Kuma na gani an yanka mutum da idona, dole zan tambaye shi.